Babu wata uwa da ta haifi irin Annabi, babu wata rana da ta zo da irin Annabi, babu wata wata da zai zo da irin Annabi. Jiya bata baka labarin an yi kamarsa ba, yau baka ga irin shi ba, gobe ba za a samu kamarsa ba. Allah ya girmama shi girmamawa, Allah ya ɗaga shi ɗagawa, Allah ya kai ambatansa inda yake so, Allah ya tsare shi tsarewa. Mai inna kafainakal mustahzi'ina, duk wanda zai taso maka, in ji Allah ya ce na isar maka. Mai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, in kowa ya guje ka ga ya musu, ni ina nan na ishe ka. Da izini fa, ku fahimce ni. Ai Annabi ne ya ce mu sowa ne, ai Annabi ne ya ce mu riƙe ne, ai Annabi ne. To ko Annabi ne ya ce ka, Annabi ya nema ma gafarar wannan abin da kai saban Allah ne. Karatu ne wannan mai faɗi, kuma wannan satin akan karatun nan za mu warware har sai an fahimta. Abin da ya sa nake wannan karatun a makaranta muke, ku gane da kyau, babu wani makhluki da ake tsayawa a gabansa tsayuwar mutuwa sai Annabi Muhammadu. In an tsaya kawai a tsaya, sai Annabi ya ce a motsa. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu ma nahakum anhu fantahu. In ya ce gashi ku karɓa, in ya ce ku bari ku bari kawai. To shikenan, wa ya ce mana mu bi iyayenmu? Wa ya ce mu bi iyayenmu? Na'am, wa ya ce mu bi iyayenmu? Sai muka kibi. Yanzu wa muka sabawa? Wa muka sabawa? To yanzu ya sunanmu? Tambayar ku nake, ya sunanmu? Annabi ya ce mu bi iyayenmu, mun ƙi. Yanzu mun bi Annabi? Ya kamata mu sa kanmu cikin masoya Annabi? Eh, ya kamata. Waye ce mana birru aba'akum? Waye ce mana ku bi iyayenku? Tabirrukum abna'akum, kuma ƴaƴanku sai su bi ku. Waye koya mana? Sa'adu bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah ne, shine sharpshooter na Annabi Muhammadu, shine wanda ya fara ɗame kwari daga faye harbi, shine wanda ya harba kibiya, kibiyar da take fita daga hannun manzon Allah, wanda Annabi yake bashi ya ce irmi biha ya Sa'adu, jefa ya Sa'adu, fidaka abi wa ummi, fansar uwa da ubana gare ka ya Sa'adu. Duk duniya Annabi bai taɓa gaya wani kalmar nan sai Sa'adu. Lokacin da ya taho wajen manzon Allah, ya fito daga gida zai taho wajen Annabi, babarsa mahaifiyar Sa'adu sai ta fito. Tana fitowa sai ta ce, ya Sa'adu, ina zuwa ka? Sai ce, za ni wajen Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ai kuwa wallahi in ka tafi ina cikin ranan nan, saboda ana masifar rana a wannan lokacin. Ta ce, ina cikin ranan nan ba zan fita ba har sai na mutu. Ka zaɓa ko ni ko Muhammad. Sa'adu har ya tafi sai ya dawo ya ce, mama, da a ce ranki guda 1000 ne, ɗayan ya fita, a ƙara sa miki wani shi ma ya fita, a ƙara sa miki wani shi ma ya fita, a ƙara sa miki wani shi ma ya fita, wallahi idan duka dubun za su kare na tafi wajen Annabi Muhammadu ba zan kula ki ba. Wace ce? Wace ce? Wajen waye tafi? Da ya je wajen manzon Allah ya ba Annabi labari, shi Sa'adu a wajen a ganin sa me yayi? Ya burge. Ya Rasulullahi, baba ta na bari a rana na tawo wajen ka. Annabi ya ce, baba taka? Annabi ya ce, kuma je ka janye babanka daga rana, in ji Muhammadu Rasulullah. Kai kuma uban meye? Kai waye? Shi wannan sahabin Annabi ne, kai kuma sahabin uban waye?
Da za ka wulaƙanta babanka ko ka wulaƙanta babanka kuma kai tunanin wai kai wani abin alkhairi Allah ya karɓa, wallahi ka yi aikin banza. Aljanna in a hannun damanka take, wallahi in a cikin tsakiyar aljanna kake kana saba iyayenka, wallahi sai ka fito. San annabi baki ne, a baki ake cewa ana san annabi. San annabi shirya taro ne, san annabi maulidi ne, san annabi hidima ne, san annabi ba duk ba shi ba ne. San annabi tsantsar bin mai manzon Allah yake so, shine san Muhammadu Rasulullah. Da me za ka yi alfahari gobe alkiyama? Wanda suka kawo ka duniya, duk abin da ka samu sulansu ne, arzikinsu ne. Ko ba arzikinsu ba ne? Ba arzikinsu ba ne? Ka san ya kake a cikin cikinka? Allah ya ce fi ƙararin makinin ila ƙadarin ma'alum fa qaddarna fa ni'mal qadiruna. Wannan cikin na mahaifiyar taka, annabi ya ce kana cikin innal insana yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan thumma yakunu, har gashi can Allah yana ba mu labari, baka sabnan lahama izaman, har a gama Allah ya ce me fata'ala Allahu fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Allah ya gama halittarka a wannan cikin tsohuwar taka tun kana ɗigon mani daga mahaifinka, kana gadon bayansa yana yawo da kai sararo rami. Aka yi aure da mahaifiyarka suka haɗu, Allah ya ba su kai kyauta, ba lazumi kai ba, ba zikiri kai ba, ba salati kai ba, a cikin halittar da za a iya yin sama da miliyan 100 Allah ya ce kai za a haifa. Ɗigon ƙwayar halittar ɗa namiji in ta haɗu da ta ƴa mace, Allah zai iya fitar da mutum mutum guda miliyan 11. Wannan ɗigon maniyin guda ɗaya da kake rainawa, Allah zai iya halittar mutum irinka guda miliyan 11. Amma mala'iku za su je su durƙusa gaban Allah su ce ya Ubangiji, ɗaya ne ko ‘yan biyu? Allah ya ce ɗaya ne. Gaba ɗaya ragowar a yi fitsarinsu, kai kaɗai Allah ya zaɓa ya ce kai za a haifa. Kana wannan cikin nata za ka zama mai amshajin na bitalihi faja'allahu sami'an basira, sai ka zamo kamar wata munduwa, kamar gyaɗa. Allah ya yi ma wani abu a ƙashin kanka, wannan abin da shi kake yawo a cikin mahaifiyarka kake kaɗawa, ta ji abu yana mata kullu a nan, a ce kar ta kwanta a nan, a ce ta tashi, a ce kar ta yi rubda ciki, a ce kar ta yi kaza, ga abin da take so a hana ta, shara ba za ta yi ba sai a zaune, wanki ba ta isa ta tsugunna ba sai dai ta zauna, ita ce kaza, duk dan karayu kai ɗan banza yau ka fito ita ce abu wulakantawa. Kai kana tunanin wani zai wulaƙanta mahaifinsa Allah ya kalle shi? In tunaninka ka hidimta wa manzon Allah, uban me kai? Me kai? Ai ka so annabi cikin umarnin manzon Allah. In kana da matsala da mahaifanka, je ka zauna ka nemi gafararsu, kai ne ƙasa da su, kai ɗinwa har ya zama na wai kai babanka ya faɗa ka faɗa, wani tsinan nan ka ga dan iskanci wai har gaba yake da mahaifinsa, har gaba, wai babanka wai ya ɗauke ma ƙafa, wai jira kake sai ya zo ya baka haƙuri. Kai annabi fa aka ce malam, annabi fa aka ce, ko ba annabi muka ce muna so ba? Ba annabi ne ya ce mu bi yayanmu ba? Ba annabi ya ce yayanmu ne a gaba ba? Me yasa muke son sayyidina Abdullahi? Shine silar kawo mana annabi. Me yasa muke son sayyidatina Amina? Shedan ya kumbura mana kai, Muna jin kuma wai mu ma ba haifa muke ba ne. Za mu jure idan ƴaƴanmu sun mana irin abin da muka yi iyayenmu? Za mu jure? Za mu jure? Masoya Sayyidina Rasulullah, dan Allah, abin da ya sa nake wannan, muna wani yanayi ne wanda dole a dinga jan hankalin al'umma. Wallahi in kana so tsakaninka da Allah ya kyau, in kana so arziki ya dawwama a tare da kai, to wallahi Allah ka girmama iyayenka. Wallahi in ka wulaƙanta iyayenka, kayi nan arziki yayi nan, kuma wallahi sai ka lalace. Ba lokaci da na ba ku wata kisa. A ni annabi na iya faɗa wannan ma kutsowa ta raina ne a ɓace ta irin matsalolin da ake fama da su a wannan rayuwa. Kaga wai ɗa uba yana zaune, wai ɗa shi yake, wai uba ga ɗa, wai uba shi yake fita ya yi gwagwarniya, ya yi waye, wai ya kawo gidansu. Wai yanzu ɗa zai je ya nemo aure, uba ma bai sai sani ba. In aka yi magana ce to uban me zai man? In na gaya mai me zai man, shi zai ban kuɗin auren? Wai babanka. Bayan annabi ya ce maka anta wa malika la'abika, kai da dukiyar takalin na mahaifinka ne. Me za ka biya iyayenka? Me za ka biya su? Ku ‘ya'ya da ku nake, kuna ji na, duk kun buɗe kunne kuna ji na. An ce ki je ki kai markaɗe, ai wallahi ni ga wancan, ni kullum ni za a aika. Da kin san alkhairin da ake neman ki da shi, da kin yadda kullum aike ki da. Yanzu wannan maulidin duk waye tara ma nan? Ba sai dai Muktar ba ne, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara nawa ana yi? Kun ga ya canza? Eh, yanzu sai an ce muku wannan akwai sa albarka iyaye a ciki. Ai ba kwa buƙatar a ce akwai sa albarka iyaye a nan. Duk abin da ba albarka iyaye, wallahi Allah ba zai sa ya zama haka ba. Allah. Allah. Duk abin da ba albarkar iyaye, Allah baya sa mai albarka. Haka ne kuma haka ba ne? Da ana samun bari a maulidin nan? Eh, ai sai dai ƙaramin mumbari wanda sha'irai suke hawa ko? Yau ga katotan mumbari muna kai, yau har akan manyan kafin kafin gashi muna zaune. Wannan alama ce ta cewa an samu tarbiyya. Iyayen nan nagari ne, ko da ana saba musu suna addu'a kuma suna haƙuri. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba za mu so mu zama iyaye nagari ba? Ba za mu so mu mu dinga yi wa namu iyayen addu'a ba, mu ma 'ya'yanmu su mana addu'a? Babu abin da ake so uba ya bari face waladun salihun ya tu'u lahu, in ji annabi. Ka bar ɗa nagari wanda zai dinga yi maka addu'a. Don haka Ubangiji Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Mukhtar e Gulam, la uzra illa uzr Muhammad Rasulullah. Daga gani ba sai an faɗa ba, abokina ne kuma ɗana ne kuma ɗalibina ne. Duka abin da na faɗa kowanne akwai matsayinsa. Gashi ya tara taron maulidin manzon Allah. Allah ya tsare shi dukkan abu tsarewa, Allah ya kiyaye shi da dukkan abu kiyayewa. Sharrin masu sharri, Sharrin shedanu, sharrin makirai, sharrin aljanu, sharrin duk wani mai sharri, Allah ya tsare mana shi. Yan hasada, masu baki, masu nune, masu yarfe, Ubangiji Allah ya tsare ka kai ta hidimar Annabi Muhammad har duniya ta tashi. Abokanka da suke dafa maka da yan uwa da iyaye, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya taimaka muku. Yan wannan unguwa mai albarka, Allah ya shiga al'amarinku, Allah ya yi muku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullah. Yan makarantu, Allah ya kara basira da fahimta da ganewa. Malaman, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.